Wasiya da Annabi Dawud yawa Annabi Sulaiman kusan guda 15 tana da matuƙar muhimmanci, amma kasantuwar lokaci za mu tsallake ta, amma bari in faɗe su a gurguje. Abu na farko, Annabi Dawud wata rana ya zo da shi Annabi Sulaiman ya ce, ya ɗana, zan ja ma kunne, kada ka zamanto mai yawan wargi da zolaya. Ya ce saboda amfanin shi kaɗan ne, kuma wata wata yana haddasa faɗa tsakanin masoya. Duk mutumin da ka fiye zolayansa, wane kaza, wane kan kaza, wata ran za ka samu kun yi faɗa. Ya ce kada ka yawaita yawan zolaya, in kun yi ɗaya biyu ka haƙura ka bai, don wata ran za ku yi faɗa. Ya ce ina maka horo da kada ka zamanto mai yawan tsananin fushi. Annabi aka yi la taghdab, wani sabai ya ce ausini, qala la tafarra min qala la taghdab, kada ka zama mai yawan tsananin fushi, dan galibi ƙarshen fushi nadama ne. Sannan ya ce masa, ya ɗana, ka zama mai kiyaye dokokin Allah, saboda kiyaye dokokin Allah da yi wa Allah da'a ba inda zai kai zuwa ga nasara. Dukkan wani abu da ka sa tsoron Allah a ciki da yi wa Allah da'a, nasara za ka ci a rayuwarka. Sannan yake cewa ka zan mai ɗauke kwaɗayinka daga abin da yake hannun mutane, za ka yi nasara matuƙa. Ya ce idan kana da kwaɗayi ka kai shi zuwa ga Allah, Allahnka shi ya mallaki kuma shi ya ba wanda kake gama a hannunsa. Sannan ya ce ka zan mai ba mutane uzuri a rayuwarsu, kada ka zanto daga abu ya haɗa ka da mutum su ɗaya ka ce ba ni ba kai. Ka zame ba mutane uzuri saboda Ubangijinka ma na baka uzuri. Wannan na daga cikin wasiyoyinsa kaɗan insha Allah ta'ala.